Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata
Wani abokina da bai ƙaraso ba ya ce mun har yanzu insha Allah matsala koma.
Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar
Amma fa zan shigo in Allah ya yarda nan ina.
Wannan hanya da za ku yi amfani da ita ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda a wannan bidiyon Allah ya yarda za mu yi magana akan masu fama da matsalolin fuska. Tabo ne a fuska, ƙuraje ne a fuska, tattarewan fata ne, akwai abin da ake cewa sunburn. Misali, a ga wani gefe na fuska ya ɗan yi baƙi haka ya yi duhu, wani gefe na fuska ya ɗan yi baƙi haka ya yi duhu, to wannan shi ake cewa sunburn. To dukkan wannan matsalolin da ma wanda ban faɗa ba, in dai na fata ne, na fuska ne, so in Allah ya yarda ga wannan hanyar da za ki iya amfani da ita, wanda in dai kika yi amfani da ita za ki samu waraka cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Wanda wannan dalilin ne ya sa muka ce to bara mu kawo muku wannan hanyar domin ku sani kuma ku magance wannan matsalar a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shi ne zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalolin fuska, ƙuraje ne a fuskanki, tabo ne, wrinkles ne, tattarewan fuska kenan, sunburn ne, wannan baƙi-baƙin na fuska, da dukkan matsalolin fuska. In Allah ya yarda za ki iya amfani da wannan hanyar ki magance ta ta hanyar amfani da ayaba da zuma. Yanda za ki yi shi ne, idan kika samu ayaba, idan aka samu ayaba nunanniya, normal ayaba nunanniya, sai a ɓare ta. Idan aka ɓare ayaba, sai a samu abu, sai a ɗan, me zan ce, a ɗan yanyanka ta ƙanana, ko kuma in ce, ya zan ce, a ɗan mummurtsike ta, a ɗan mummurtsike ta haka, a ɗan yanyanka ta ƙanana, a mummurtsike ta, sai a ɗan ɗebi zuma. Idan ayaba guda ɗaya ne, sai ki ɗan ɗebi zuma kamar cokali 2, sai ki haɗa, ki gauraye ta, ki gauraye, ki gauraye, ki gauraye. Idan kika gauraya, kika gauraya ta, ta gauraya sosai, sai kina ɗaukan wannan paste ake ce ma, sai ki ɗauka sai ki goggoga a fuskanki, ki goggoga a fuskanki, ki goggoga a fuskanki. Idan kika goga a fuskanki, so ana so za ki bar shi minti 30. In kika bar shi kamar minti 30, sai ki wanke da ruwan ɗumi. So idan kika wanke da ruwan ɗumi, sai ki bar shi. So za ki iya wannan abun duk kwana 3 ko kuma a sati sau ɗaya, ya danganta dai da yanda kike son fuskanki ta kasance. Wannan dai kina yi za ki samu waraka a matsaloli da dama cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.